وقال هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا حديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabat 6 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 16 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna cikin tafsirin Suratu Yasin. Za mu ci gaba daga aya ta 38 insha Allah. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu tsara hanyoyin samaniya. Yana daga cikin dalilai mafi girma waɗanda suke nan duniya, tsara hanyoyin da taurari suke tafiya a kai a sararin samaniya yana daga cikin mafi girman dalilai a wannan duniyar wanda yake nuna ma ɗan adam cewa ƙuduran Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da misali. Da yawa mukan ɗauka ita sama ba ta da hanya, sai gashi Alƙur'ani ya tabbatar mana la, halittun da suke sararin samaniya suna da hanyoyinsu, kowanne akwai hanyar da Allah ya tsara mata. Wannan yana cikin mafi girma, mafi girma na iko na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ɗan adam yake iya gani. Dalili kuwa saboda shi tauraro halitta ne mai girma. Allah ya mana ishara ta haka da yake cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasam inda tauraro yake mazaunansa. Shine sai ya ce to da kun sani, da kun gane cewa wannan rantsuwa ce mai girma saboda girman taurari da suke sararin samaniya. To Alkur'ani ya tabbatar mana cewa sararin samaniya tana da hanyoyi. Wannan ya zo tun kafin ilimin kimiyya ya tabbatar da tsarin halittar sama. Kaga kenan sai ya zama mu'ujiza ga Annabi Muhammad. Wannan mu'jiza ce ga manzon Allah. Wannan shi yake nuna maka cewa Alkur'ani gaskiya ne. Alkur'ani ya tabbatar mana da hakan. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce wa shamsu
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Wa shamsu tajri, Allah Maɗaukaki ya ce kuma rana tana gudu. Kaga bai ma ce tana tafiya ba, tana gudu. Amma duk ɗan adam ya ɗaga ido ya kalli rana zai ga kama a tsaye take. Amma kaga Alƙur'ani ya ce rana ba a tsaye take ba, gudu take. Wannan gudun da take yi li mustaqarrin laha, saboda cimma wani ka ba abin da ya fi ƙarfinsa. Sannan kuma Allah ya tabbatar masani ne, saboda ka duk wani ilimi makuransa ya ƙare ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya sa Allah ya ba mu misali da rana, saboda tana cikin akbaru khalqillah allati nushahidu, mafi girman halittan Allah da muke iya gani da idanunmu. Saboda haka sai Allah ya ba da misali da ita. Ai tambaya ma yayi a suratul Nazi'ati, a antum ashaddu khalqan am sama, shin ku ne mafi tsananin halitta ko kuwa sararin samaniya? Sai Allah ya ce bana to Allah shi ya gina ta. Rafa'a samkaha fasawwaha, ya daga rufi, domin as-samku da larabci samkul baiti saqafuhu. Allah ya daga rufin sararin samaniya. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Muhammadu Aminu Shankiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan yana mujallar na farko shafi na 17 yana fassara farkon suratul Baqara, ya ce halittan sama da ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala yana gwada ma ɗan adam ikonsa da su. Daga cikin abin da Allah ke nuna ma ɗan adam shi Allah yana da iko, to sai ya baka misali da halittar sammai da ƙasa. Saboda haka yake cewa allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an. Yakan ba da misali da ƙasa da sama, ya ba ma ɗan adam misali, Allah shi yayi sama, Allah shi yayi ƙasa. Me yasa? Li'annahuma min a'zamil makhluqati, saboda sama da ƙasa su ne. Me yasa Allah yake ba mu misali da sama? Iya halittar mafi girma, fa huwa ala ghairihi qadirun min babin ukhra. Ya nuna cewar duk wani abin da bai kai wannan ba, ba zai gagare shi ba. Ai shi yasa ya ce shin ku ne mafi tsananin halitta ko sama? Idan ko Allah zai iya halittar sama, to abin da girmansa bai kai sama ba, ashe ba zai gagari Allah ba. Wato shine hikimar da ta sa Allah yake ba mu irin waɗannan misalai. Zaka gani wanda ya tabbatar da haka ɗin yanzu kamar a suratul Nazi'ati tambaya yayi, a antum ashaddu khalqan, shin ku ne mafi tsananin halitta? Amma ya ba da amsa a suratu Gafir aya ta 57. A nan sai Allah ya ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi. Kaga can tambaya yayi, nan kuma sai ya ba da amsa. Allah madaukake ya ce la khalqu samawati wal ardi, lalle halittar sammai da ƙasa akbaru ya fi girma min khalqin nasi akan halittar mutane, walakin aksaran nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Saboda ka inda zaka daga ido ka kalli rana, ka kalli sararin samaniya, ka kalli ƙasa, wallahi ko babu dalili aka ce ma Allah zai tada kai bayan ka mutu, ka san wannan abu ne mai sauƙi. Ke sa Allah ya ba da wannan misali. Kuma in mun taho ƙarshen suratu Yasin ma, ai Allah ya sake wannan tambaya, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasa, ashe ba shi da iko ya sake halittan ɗan adam? Baya buƙatar amsanka. Sai Allah ya ce bala wa huwal khallaqul alim. Shi babu shakka haka ne, Allah shine masanin halitta. Allah wato gwani ne ta wajen halitta, sannan kuma Allah masani. In ka dawo suratul Isra'i aya ta 99, Allah ya ce, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, shin ba su ganin Allah da ya halicci sammai da ƙasa, qadirun ala an yakhluqa mislahum? Kaga yayi kama da ƙarshen suratu Yasin. Ba su ganin Allah da ya halicci sammai da ƙasa yana iya halittar irin su, waja'ala lahum ajalan la raiba fihi, ya sa musu ajali wanda babu makawa, duk wanda ya isa wannan ajali zai mutu. Sai Allah ya ce fa abadh zalimuna illa kufura. Kafirai sun ki face kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka dawo Suratul Ahqaf aya ta 33, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna. Ba su ganin Allah da ya halicci sammai da ƙasa kuma bai gaji ba ta wajen halittan, Allah bai wahala ba. Sai Allah ce ba sa gani bi qadirin ala an yuhyiyal mauta, wannan Allah yana iya tayar da matacce? Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wato ayoyi suna da yawa. Yakan ba mu misali da halittar sama saboda me? Mu gane ƙuduransa. Saboda haka duk sa'ilin da Allah zai magana akan ƙudura, in ce yana maganan ƙudura akan zai iya tada ɗan adam, to sai baka misali da halittan sama da ƙasa. Akwai wata magana da Ibn Kasir ya yi mai burgewa wanda ke gwada maka ilimin malaman farko, Allah ya musu rahama. Wannan ya zo a maganarsa, ta zo a Albidayatu wan Nihaya, yana mujallar da farko shafi na 64. Ya ce huwal mutasarrifu fi zalika kullihi, Allah shi ke sarrafa duk al'amarin da yake sama da ƙasa. Alhakimun ladhi la yukhalifu, Allah shine mai iko wanda bai sabawa, wala yumani'u, idan Allah ya so abu to babu yadda za a yi wannan abin bai auku ba. Wali hadha, saboda haka yasa ya ce Allah sai ya ware ayoyi guda uku a cikin Alƙur'ani, wasu ayoyi ne guda uku, inda zikir samawati wan nujumi wal laili wan nahar, yana magana akan halittan sama, halittan taurari, halittan dare, halittar yini. Aya uku a cikin Alƙur'ani. Idan Allah ya tashi magana akan halittan sama da ƙasa da taurari, manyan halittu, to in ya zo ƙarshen maganar sai ya ce zalika taqdirul azizil alim. Ayoyi guda uku ne. Kuma in ba magana ake akan sama da ƙasa ba, Allah baya cika magana da wannan ƙarshe. Kaga misali wannan sura ta Yasin, wannan da muka karanta, washamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudana, tana ƙoƙarin cimma matabbata gare ta. Me Allah ya ce a ƙarshe? Zalika taqdirul azizil alim. Wannan ƙaddarawa ne na Allah mabuwayi kuma Allah masani. Kaga yana magana akan halittar sama ne. To misali na biyu, idan ka tafi Suratul An'am aya ta 96, Allah ya ce faliqul isbahi wa ja'ala al-laila sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana. Me ce a ƙarshe? Zalika taqdirul azizil alim. Kaga nan ma sai ya kawo ƙarshen ayar kamar da ya ƙarasa a wannan. Allah maɗaukaki ya ce faliqul isbahi, Allah shi yake tsage safiya da kake ganin gari ya waye, ba shi kaɗai ya waye ba, Allah ne ya wayar da shi. Allah shi ya sa garin ya waye, muka tashi muke ganin haske. Saboda haka yasa wannan alama ce ta ƙuduran Allah. Yana da kyau mutum a ce ya taɓa tunawa. Me zatanka da gari za mu kwana garin bai waye ba? Kana ganin akwai wani technology wanda zai iya kawo mana wayewar gari? Wallahi babu. Babu wanda ya isa ya kawo wayewar gari sai Allah. Shi yasa wannan ya zama siffar Allah, faliqul isbahi, siffa ce ta Allah. Allah mai tsage safiya, Allah shine yake kawowa gari ya waye. Waje alal laila sakanan, Allah shi ya saka dare ya zama mai nutsuwa. Saboda haka in dare yayi sai ka ji gari yayi tsit. Wannan ikon Allah ne. Washamsa wal qamara husbana, Allah shi ya saka rana da wata akan lissafi. Kaga da ya ce akan lissafi ya gwada maka Zaman da suke ba na shirme ba ne, a lissafi suke. To da ya zo magana akan rana da wata sai ce zalika taqdirul azizul alim, wannan kaddarawa ne na Allah mabuwayi, Allah masani. Kaga mun samu aya biyu, ga wannan ta suratu Yasin, ga aya ta 96 ta suratul An'am, saura guda ɗaya. Wannan tana suratu Fussilat aya ta 12. Allah ya ce faqabahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Da ya tashi halittan sama a kwana biyu Allah ya halicci sammai guda bakwai. Wa auha fi kulli sama'in amraha, sai Allah ya yi ma kowace sama irin umarninta, irin abubuwan da yake so su kasance a wannan saman. Saboda haka yasa duk halittun Allah suna tabbata ne akan tsarin Allah. Ya yi wahayi ma kowace sama ga al'amarinta. To sai Allah ya ce wa zayyana sama a duniya, ita sama ta kusa sai muka yi mata ado, aka yi mata kwalliya bi masabiha da fitilu, wa hifzan, kuma saboda tsaro. Da ya faɗi haka mai ya ce a ƙarshe? Zalika taqdirul azizil alim, wannan ƙaddarawa ne na Allah mabuwayi masani. Saboda haka ayoyin nan guda uku ne a cikin Alƙur'ani, guda uku ne inda Allah ya cika kowace aya da wannan kalma. Kuma in ka dubi duka ayoyin zaka ga cewa suna magana ne akan halittan sama. Saboda haka yasa halittar sararin samaniya shine mafi girma abin da Alƙur'ani yake ba mu misalin ƙaddaran Allah da shi. Saboda idan ana maganar ƙuduran Allah, to wallahi in an kawo misali da halittar sama an zo ƙarshe. Idan aka ce Allah shi ya ƙaddara taƙadiru, shi ya ƙaddara al'aziz mabuwayi. Me yasa aka ce Allah mabuwayi? Allazi qad qahara kulla shay. Shine Ibnu Kasir ya ce ai idan aka ce ma Allah mabuwayi saboda ya gagari kowa, ba wanda ya isa ya gagare shi, shi kuma ya gagari kowa. Shi yasa idan aka yi maganar halittar sama sai Allah ya ce wannan aiki ne na mabuwayi wanda babu abin da ya fi ƙarfinsa. Wadana lahu kullu shay'in, saboda haka duk wani abu ya kaskanta ga Allah. Fala yumana, idan Allah ya so aukuwar abu babu wani abin da ya isa ya hana aukuwan wannan abin. Wala yughalab, sannan ba a fin ƙarfin Allah. Al-alimu bi kulli shay'in, Allah masanin dukkan komai ne. Faqaddara kulla shay'in taqdiran ala nizamin la yakhtalifu wa la yattarib. Saboda haka yasa Allah ya tsara komi, tsarin da Allah ya makomi ya dace da shi. Ashe yasa kaji Allah yake cewa wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama da irin wahayin da Allah ya mata da irin umarnin da yake so wannan saman ta kasance akan tsarinsa. Saboda haka yasa ita wannan aya da muka karanta tana daga cikin mafi girman ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna maka ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi wannan hadisi, wannan aya da muka karanta, Allah ya ce wa shamsu tajri, ita rana tana gudu, limustaqarrin laha, domin cimma wani matabbacinta. To zaka gani a littafin tafsiri fassara daban-daban da malamai suke yi. Idan an ce rana tana gudu limustaqarrin laha, me manufa, me ma'anarta, me ma'anarta? Zaka ga fassara daban-daban. Idan aka ce annabi ya fassara magana, to ba a neman wata fassara ta biyu. Saboda haka yasa malaman tafsiri waɗanda suke aiki da hadisin manzon Allah, ya zama waɗannan malamai sun fi dacewa da gaskiya. Ita wannan aya musamman annabi ya fassara ta, manzon Allah da kansa ya fassara. Hadisin yana Sahih Bukhari. Wata rana Abu Zar Gifari yake cewa rana ta ɓuya, hina garibati shamsu, a lokacin da rana ta ɓuya, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zarri, tadri aina tazhabu, ya kai Abu Zarri, ko ka san ina rana take tafiya? Ai ka ji Allah ya ce wa shamsu tajri, rana tana gudu, gudun nan ina ta dosa? Shine annabi ya ce ka san inda take zuwa? To akwai amsar da Abu Zar ya bayar shine qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sai na ce Allah da manzo suka fi sani. To akwai riwaya da ta zo, Abu Zar Gifari ya ce, kuntu inda Nabi fil masjid inda gurubi shamsi, ina tare da Annabi. Kaga a wannan riwayar Abu Zar yana gwada cewa shi kadai, daga shi sai manzon Allah, suna cikin masallacin Annabi a garin Madina, rana ta ɓuya. Da rana ta ɓuya, faƙala, sai Annabi ya ce, ya Aba Zarrin, a tadri aina tagrubu shamsu? Ko ka san ta a ina ne rana take ɓuya? Ƙala, sai ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to abin da Allah yake nufi da cewa wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, fa innaha tazhabu, rana tana tafiya, wannan tafiyar da take yi, to akwai wanda aka ce ya taho zai musulunta. Waye ya kawo takardar? Ya? Bismillah. Ina liman yake ko shugaba? To malam, bismillah, Malam Bakar. Faddal, Malam Bakar. Bashi, bashi. Bismillah, bismillah, tafaddal shaykh. Zauna, zauna, za ka zauna, insha Allah. Yana fita kuwa? Bismillah, malam.
Kana jin Hausa? Me ba ka sha'awar shiga musulunci? Wani ne za ku farko ko wani shi ne sabon? Kuma ka gamsu za ka shiga musulunci. To addinin musulunci addini ne da ake saboda Allah. Duk wanda ka ga wanda yake musulunci a nan ba wanda bai yi saboda wani abu na duniya. Kuma idan ka shiga musulunci, to za ka tsayar da gaskiya da amana da kula da addini da kiyaye duk wani abu wanda musulunci ya ce za ka yi. Ka yarda? Kuma ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah. Ka yarda da wannan? To yanzu zan yi kalmar shahada in na yi sai ka yi. Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
Me sunanka a da?
Austin Daniel.
Austin Daniel. To musulunci akwai sunaye masu kyawu a musulunci wanda za ka zaɓa. Wani suna kake sha'awa musulunci?
A gaskiya dai abokina ne ya rinjaye ni na dawo a cikin musulunci, sunansa Abdulsalam, saboda haka ina son a raɗa mun suna Salam.
Sunanka Abdulsalam. Allah ya tabbatar da kai addinin musulunci. Kuma insha Allah duk abin da ya kamata a karantar da kai na musulunci, za a karantar da kai insha Allah.
جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم إن شاء الله. Alhamdulillah. Muna ma wanda ya musulunta Abdulsalam addu'a, Allah ya tabbatar da shi akan addinin musulunci. To muna cikin bayani game da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake ce masa, fa innaha tazhabu, ita rana tana tafiya, hatta tasjuda tahta al'arshi, kamar yadda Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ita rana tana gudu domin cimma wani matabbacinta. Me ya fasaran cimma matabbacinta? Sai manzon Allah ya ce rana tana tafiya ne har sai ta je ta yi sujuda tahta al'arshi, a ƙarƙashin al'arshin Allah. Idan ta yi wannan sujuda, fatasta'zinu, za ta nemi izini, fa yu'zanu laha, sai a mata izini. Ashe ya nuna cewar ita rana ba ta bayyana sai da izinin Allah Maɗaukaki. To shine sai manzon Allah ya ce wa yushiku an tasjuda fala yuqbalu minha. Akwai lokaci da zai zo ba da dadewa ba, ita wannan rana za ta yi sujuda, Amma ba za a karɓi wannan sujudan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tasta'dhinu fala yu'dhanu laha, za ta nemi izini ba za a ba ta izini ba. Yuqalu laha, idan wannan ranar ta zo, Allah zai ce ma rana irji'i min haythu ji'ti, ki koma ta inda kika zo, fa tatlu'u min magribiha. Saboda haka sai dai kaga rana ta bullo ta yamma a maimakon gabas, saboda lokaci ya zo na ƙarshe. To shine sai manzo Allah ya ce fa zalika qauluhu ta'ala, wannan shine fassaran aya ta 38 ta suratu Yasin, wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudu don cimma matabbacinta, zalika taqdirul aziz alim. Kaga wannan lafazin hadisin manzon Allah ne karara, kuma ya taho a Sahih Bukhari, yana kitabu bad'il khalqi, babu sifati shamsi wal qamar, hadisi na 3199, yana kitabu tafsir, shine hadisi na 4802, kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a kitabu tauhid, yana kitabu tafsir, yana kitabu tauhid, wurare daban-daban da al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Zar al-Ghifari, wanda annabi da kansa ya fassara ita wannan aya. Akwai riwaya da aka samu ta al-Imam Nasa'i, wannan hadisin Abu Zarri har yanzu, amma riwayar al-Imam Nasa'i, annabi ya ce tadhhabu hatta tantahiya tahta al-arshi inda rabbiha, rana tana tafiya har sai ta ƙarasa zuwa ga ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ta je ƙarƙashin al'arshin Allah. Sai manzo Allah ya ce inda rabbiha, daidai wajen zatin mahaliccinta, saboda zatin Allah yana saman al'arshi, saboda haka ita rana tana zuwa ƙarƙashin al'arshi. Thumma tasta'zin, sai ta nemi izini, fa yu'zanu laha, sai a mata izini. Wa yushiku an tasta'zina, manzo Allah ya ce to ana tsammani akwai lokaci kusa da zai zo ba da dadewa ba za ta nemi izini, fala yu'zanu laha, amma ba za a mata izini ba. Wa tastashfi'u, za ta nemi ceto, wa tatlub, ta yi ta roƙo tana neman a ba ta damar ta sake fitowa. Fa idza kana zalika, idan aka kai wannan ranar, ƙila sai Allah ya ce mata itali'i min makaniki, ki kullo daga inda kike. Shine sai manzo Allah nan ma a riwayar al-Imam Nasa'i ya sake karanta ita wannan aya, ya ce fa zalika qawluhu wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha. To akwai kaga kenan riwaya kashi biyu na hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Waɗannan riwayoyi kashi biyu dukkan su suna cikin Sahih Bukhari. A riwaya ta biyu akwai babi musamman da al-Imam Bukhari yayi na fassarar wannan aya, babu wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, yayi babi, shine hadisi na 4803. A wannan hadisin Abu Zar al-Ghifari ya ce sa'altu nabiyya, ni ne na tambayi annabi. Kaga riwaya ta zama biyu. Wancan riwaya ta farko yake cewa yana tare da manzon Allah a masallaci, rana ta buya, sai annabi ya mar bayani. A wannan riwaya ta biyu ya ce ni da kaina na tambayi manzon Allah, nace wannan ayar wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, Allah yana cewa rana tana gudu saboda cimma matabbacinta. Ya Rasulullah, me ake nufi? Kala sai manzo Allah ya ce mustaqarruha tahtal arshi, matabbacin rana ƙarƙashin al'arshin Allah ne. So kaga annabi ya fassara wannan aya. Hadisin kuma baya ga cewar yana Sahih Bukhari a wurare daban-daban, yana Sahihu Muslim, shine hadisin 397. To don haka hadisi ne muttafaqun alai, annabi ya fassara ayar da kansa. Illa da inda aka samu bambanci tsakanin riwayar al-Imam Bukhari da kuma ta Muslim. A riwayar al-Imam Muslim sahabbai suna tare, kaga kenan yana yiwuwa ba karo ɗaya ba ne wannan abin ya auku. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim, Abu Zar al-Ghifari ya ce sahabbai suna gaban manzon Allah yauman, a wata rana. Sai manzon Allah ya musu tambaya, a tadruna aina tadhhabu hadhihi shamsu, ko kun san inda wannan ranar take zuwa? To kaga nan tambayan sahabbai ake gaba ɗaya, ba mutum ɗaya ba ne. Wannan shine bambancin riwayar al-Imam Bukhari da kuma Muslim. Qalu, sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Kuma ko ita wannan riwayar ma Abu Zar ne ya ba da labarin ta.
Saboda ka ya nuna cewar abin ya auku akai akai, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Ƙala, sai annabi ya ce, inna hazihi, kun ga ranan nan, tajri, gudu take, hatta tantahi ila mustaqarriha, har sai ta isa matabbacinta. Wannan matabbacin nata tahta al'arshi, yana ƙarƙashin al'arshin Allah. Idan ta isa wannan gurin, fatakhirru sajidatan, sai ta faɗi ta yi sujuda. Fala tazalu kazalika, ba za ta gushe ba tana cikin sujuda ɗin, hatta yuqala laha irtafi'i, har sai an ce ma rana, to ki daga kanki. Wato rana za ta yi sujuda ga Allah a ƙarƙashin al'arshi, ba za ta ɗaga daga sujudan ba sai Allah ya ce ɗago. Irji'i min haisu ji'iti, sai Allah ya ce wannan karo ki koma ta inda kika zo. Kaga idan aka ce za ta koma ta inda ta zo, to ya nuna kenan ba za ta fito ta inda ta saba fitowa ba. Shine sai manzon Allah ya ce fatarji'u fatusbihu tali'a min al-maghrib, sai a waye gari rana ta bullo ta yamma, min matla'iha. Thumma tajri hatta tantahiya ila mustaqarriha tahta al-arshi fatakhirru sajida. No, za ta fito inda ta saba fitowa, ta koma ta sake sujuda. Wala tazalu kazalika, tana cikin sujuda, hatta yuqalu laha, sai a ce mata irtafi'i warji'i min haisu jiti, ki tashi ki dawo ta inda kika zo. Fatarji'u fatatlu fatusbihu tali'a min matla'iha, za ta bullo ta inda ta saba bullowa. Thumma tajri la yastankiruha an-nasu minha shay'an, ba mutane ba su ganin akwai wata yar damuwa ga rana saboda ta saba fitowa inda ta saba, hatta tantahi ila mustaqirriha, sai ta isa matabbacinta, hatta tantahi ila mustaqarriha zalika tahta al'arshi, kamar yadda ta saba, ta koma ƙarƙashin al'arshin Allah. Fa yuqalu laha, sai a ce to irtafi'i asbihi tali'a min maghribiki. Kaga ta saba fitowa, mutane ba su da damuwa, duk duniya babu wanda yake shakkar gobe rana za ta bullo ta gabas, duk tunaninmu kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastankiruha an-nasu minha shay'an, mutane ba sa ganin rana tana da matsala saboda an saba gani za ta bullo a kowace rana. To amma wata rana tana zuwa da Allah zai ce isbihi tali'atan min maghribiki, yau za ki bullo ne ta yamma. Fatusbihu tali'atan min maghribiha, sai rana ta bullo ta yamma. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce tadruna mata zalika, tadruna mata zakum, ko kun san yaushe ne abin zai auku? A wata riwaya ce a tadruna mata zakum zaka, ko kun san a wani lokaci ne hakan zai auku? Sai manzo Allah ya ce idan ka ga rana ta bullo ta yamma, to hina la yanfa'u nafsan imanuha, lokaci ne wanda imani baya amfanin bawa, imani ba zai amfani dan adam ba. Idan aka ce maka rana ta bullo ta yamma, to magana ta kare, ko ka yi imani aikin banza ne. Kaga a yanzu mutum yana iya karɓan addinin musulunci, addinin sa ya albarka, amma idan aka ce rana ta bullo ta yamma, to Allah ya rufe ƙofar tuba. Sai annabi ya karanta aya ta 158 ta suratul An'am, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intaziru inna muntazirun. Manzo Allah ya karanta wannan aya, yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashin alamar tashin kiyama ya zo, la yanfa'u nafsan imanuha, idan mutum bai yi imani ba, lam takun amanat min qablu, bai yi imani ba kafin lokacin da rana take bullowa ta yamma, to imaninsa a wannan lokaci ba zai amfani ba. Sai manzo Allah ya ce au kasabat fi imaniha khaira. Manzo Allah ya karanta wannan aya. Haka mutumin da bai samar ma imaninsa wani alkhairi ba, idan rana ta bullo ta yamma, to ko da yayi aikin lada Allah ba zai karɓa ba. Kaga kenan idan rana ta bullo ta yamma, to da sallarka da azuminka sai wanda ya saba yi. In ka saba yi, to akwai fahimta cewa Allah zai baka lada. Amma in da baka yi, da rana ta bullo ta yamma sai ka fara, aikin banza ne, Allah ba zai karɓa ba.
Misali, baka azumi, da rana ta bullo ta yamma sai ka fara azumi, Allah ba zai karɓa ba. Amma wanda ya saba yin azumi, ko da rana ta bullo ta yamma idan ya azumin, Allah zai ba shi lada. Shi yasa aka ce au kasabat fi imaniha khaira. To wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, tana Kitabul Iman, babu bayanir zaman alladhi la yuqbalu fihi al-iman. Don haka yasa al-Imam Muslim masa babi, akwai zamani na zuwa wanda ba za a karɓi musuluncin mutum ba, ba za a karɓi aikin imaninsa ba. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Kitabul Huruf wal Qira'at. Hadisin yana Sunan Tirmizi, Kitabul Fitan, yana Musnadul Imam Ahmad da kuma tafsirai, kamar misali tafsirin al-Imam Bagawi wa gairuhum bi alfadin mutaqariba. Don haka shi hadisin Abu Zar al-Ghifari hadisi ne wanda babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Kaga annabi ya fassara ita wannan aya, manzon Allah ya tabbatar mana rana tana tafiya sujuda, rana tana tafiya sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ina take sujuda? Manzon Allah ya ce a ƙarƙashin al'arshin Allah. Ashe rana tafiyar da take tana zuwa ƙasan al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Yaushe ne take zuwa? Wannan ya zo ta bayanan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewar a kowace rana, rana tana isa ta yi sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah shi yasa ya ba mu misali da cewar ranar ƙarshe rana ba za ta bullo ta gabas ba, za ta bullo ta yamma ne. Kaga ya gwada a kowane dare sai rana ta je ta yi sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah. In ka dubi sharhin da malamai suka yi ma hadisin, kamar misali al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahih Muslim, yana sharhin riwayar da muka karanta ɗin nan da mujallal na 2 shafi na 197. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa amma sujudu shamsi, da aka ce rana tana sujuda, fahuwa bitamyizin, kar ka ɗauka ranar ba ta da hankali, a'a, da saninta wa idrakin da kuma iliminta. Kamar yadda kake da fahimta kake da ilimi, ranar haka take da fahimta da kuma ilimi. Yakhluquhu Allah ta'ala fiha, wanda Allah ya riga ya halitta ya bata. Kai zaka ɗauka ai idan halitta bata motsi ko bata magana bata da rai. La, rana tana da rai da hankalinta da kuma fahimta. Saboda haka yasa annabi ya ba mu labarin maganar ma da rana take yi, don har rana tana neman ceto, tana neman ceto ga halittun da suke duniya. Saboda matuƙar ba ta bullo ba, to halittun duniya sun shiga bala'i. Saboda haka yasa in ta je sujuda sai ta yi ta tawassul, ta yi ta neman ceto ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a riwaya ta al-Imam An-Nasa'i. Al-Imam An-Nawawi ya ce rana tana da hankali. In ka dubi bayanin Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, wanda ya zo a mujallar na 8 shafi na 403, ya ce zahirul hadis anna al-murada bil istiqrar wuqu'uhu fi kulli yawmin wa layla inda sujudiha. Saboda haka da Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudu don cimma wani matabbacinta. To zahiri abin da hadisin manzon Allah ya fassara mana, wannan yana aukuwa ne a kowane yini da dare. Rana tana tafiya ta yi sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan sujuda da aka ce tana yi, kar ka ɗauka wani sujuda ba na haƙiƙa ba ne, babu shakka sujuda ce ta haƙiƙa, sujuda ta haƙiƙa. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi daga cikin malaman sunna na farko. Abu Sulaiman al-Khattabi ya karanta wannan aya, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Labarin zaka gan shi a Kitabul Asma'i was Sifat na al-Imam al-Baihaqi, yana mujallal na farko shafin 554. Al-Imam al-Khattabi sai ya ce wa fi haza, wannan ayar tana tabbatar mana ikhbarun an sujudi shamsi tahta al-arshi, rana tana zuwa sujuda a ƙarƙashin al'arshin Allah. Sai ce fala yunkaru, kar musulmi ya yadda ya musanta, kar ya yadda ya musanta. Yana iya yiwuwa min an yakuna zalika inna muhazati hal arsha fi masiriha. Shin idan ranar tana tafiya tana zuwa ta tsaya ne, Koko akan hanyanta ne take bin ƙarƙashin al'arshin Allah? Wannan bayanin bai zo daga kowa ba, tunda Allah bai faɗa mana ba, bai kamata ma ka ringa suranta abin ba. Allah dai ya tabbatar rana tana sujuda, amma in ka lura, magana farko bata kawar da na ƙarshe ba. Da Allah ya ce wa shamsu tajri, rana tana gudu, sai ce li mustaqarrin laha, dan cimma matabbacinta. Ai Allah bai ce rana ta tsaya ba. Saboda haka ba lallai ba ne a ce maka rana ta tsaya kafin ta yi sujuda. Wa amma qauluhu, da Allah madaukake ce, annabi ya ce mustaqarruha tahta al'arshi, matabbacin rana yana ƙarƙashin al'arshin Allah. Sai ya ce wannan bayani na manzon Allah min haisu la nudrikuhu wa la nushahiduhu, ba mu san haƙiƙanin yadda abin yake aukuwa ba, ba mu taɓa gani ba, saboda haka ba za ka ba da shaidar yadda ranar take sujuda ba. Amma dai annabi ya tabbatar. Wa inna ma akhbara an gaibin, manzon Allah ya ba mu labarin abin da ya ɓuya, babu wanda ya sani sai shi, sai Allah. Me ya kamata ga musulmi? Fala nukazzibu bihi wala nukayyifuhu, kar mu ƙaryata manzon Allah. Idan annabi ya ce rana tana zuwa ta yi sujuda ga Allah a ƙarƙashin al'arshin Allah, kai musulmi ka gaskanta manzon Allah. Sannan na biyu, kar ka suranta yanda take sujuda ɗin. Dalili kuwa, li'anna ilmana la yuhitu bihi, saboda iliminmu ba zai kai ga cimma wannan ɗin ba. Babu yanda za a yi ka san yanda rana take sujuda, tunda annabi bai nuna maka ba, annabi bai mana bayaninsa ba. Alƙur'ani ya tabbatar mana rana tana gudu, tana tafiya ga wani wuri matabbaci gare ta. Hadisin manzon Allah ya tabbatar mana matabbacin rana yana ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan duka hadisin Abu Zar al-Ghifari kenan, kuma ba shi kaɗai ba ne, Abdullahi bin Amrin shi ma ya ba da labarin wannan daga manzon Allah. Abdullahi bin Amrin hadisinsa yana kitabul musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq. Ya karanta wannan aya, Abdullahi bin Amrin ya ce fa mustaqarruha an tatlu'a fa yaruddaha zunubu bani Adam. A wannan riwaya ta Abdullahi bin Amrin yana cewa, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara, ita rana tana bullowa saboda akwai masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan aka zo ƙarshen duniya, wanda ya samu hadisan annabi da yawa, duniya ba ta ƙarewa face akan ashararu. Saboda haka ashararu ne, mutanen banza ne a ƙarshen duniya. Saboda haka idan ranar ta koma ta je ta yi sujuda ga Allah, tana so ta dawo, sai Allah ya hana, saboda duniyar ba ta da sauran amfani, tunda ba a biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Amr. Saboda haka zunuban ‘yan adam ya hana ta ta sake bullowa. Ashe ya gwada cewar abin da ya sa ka ga rana tana bulla, akwai bayin Allah na ƙwarai. Inda babu bayin Allah na ƙwarai a duniya, rana ba za ta bullo ba. Abin da ya faru kenan a ƙarshen duniya. Fa'iza garabat, Abdullahi bin Amr ya ce, to idan rana ta ɓuya, sallamat, ta tafi ta yi sallama ga Allah, wa sajadat, ta yi sujuda, wa sta'azanat, ta nemi izini ta dawo, fala yu'zanu laha, ba za a mata izini ba. Fataqulu, za ta ce, wato ta daɗe tana neman izinin, kuma duk sa'ilin da ta yi latti, kaga lokaci wucewa yake. Fataqulu, ita da kanta za ta ce, inna sayra ba'ada, inna sayra ba'uda, wa inni illa yu'dhanu li la ablugh. Bayan ta daɗe tana ta neman izini, Allah ka ban izini in fita, Allah ka ban izini in bullo, ba ba ta izini ba. Sai ita da kanta ta riƙa cewa, to fa yanzu tafiyar ta ƙara tsawo tsakanin inda nake zuwa can inda mutane za su amfana da haske na. Ta ce tafiyar ta ƙara tsawo, ina tsoron ko da an min izini a yanzu ba zan ma isa ba. Fatuhu basu masha Allah, duk da haka Allah ba zai ba ta izini ba. Allah zai tsare ranan. Summa yuqalu, sai a ce, itlu'i min haythu garabti. Daga ƙarshe kenan Allah zai mata wannan umarni, Allah zai ce ki je ki bullo ta inda kika buya. To shine sai manzon Allah ya ce, fa min yawma izin ila yawmil qiyama, daga wannan ranan har zuwa tsayuwar kiyama, la yanfa'u nafsan imanuha, imanin mutum ba zai amfane shi ba.
Allah ka tsare mu. To wannan hadisin yana kitabul Musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq, yana kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, kuma shine hadisi na 8750. Wannan hadisin ma ya inganta. So kaga kenan ya nuna cewar babu shakka rana da izinin Allah take kulluwa a kowane yini. In ka dubi sharhin Ibn Hajar da yema wannan hadisin a Fathul Bari, yana mujallar ta 9, shafi na 386. Ibn Hajar ya ce: fil hadisi raddun ala man za'ama anna al murada bi mustaqarriha gayatu ma tantahi ilayhi fil irtifa. Domin idan ka dubi wasu littafan tafsiri zaka ga sun ce abin da Allah yake nufi da washamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudu don cimma matabbacinta, sai suka ce rana hawa sama take yi, tana tafiya sama, tana tafiya sama har sai ta kai makura. Idan ta kai makura, wa zalika atwal yawmin fi sana, to wannan zaka samu ita ce yini da tafi tsawo a shekara. Wannan yini shine yinin da rana ta fi tafiya nesa sararin samaniya. Wakila ila muntaha amriha inda intihai duniya. Zaka ga wasu malaman tafsiri kuma suna cewa makurar rana da Allah ya ce rana tana gudu zuwa ga cimma matabbacinta, me ake nufi da matabbaci? Sai malamin tafsirin ya ce abin da Allah yake nufi, rana tana gudu ba ta tsaya ba, ta doshi ƙarshen al'amarinta, wanda in ta isa inda Allah ya tsayar da ita to sai tashin kiyama. Kaga kenan gudu take, gudu take, babu tsayuwa. Ranar da ta tsaya to duniya ta ƙare. Saboda haka idan aka ce ila mustaqarriha ko li mustaqarriha, wato ana nufin muntaha amriha inda intihai duniya, lokacin da al'amarin rana zai ƙare shine lokacin da duniya ta zo ta. Al-imam al-Khattabi ya ce hatamilu an yakuna al-muradu bi istiqrariha tahta al-arshi. Kaga duk waɗannan fassarorin guda biyu babu wanda ya dace da fassarar manzon Allah, saboda haka ya zama shirme. Idan mutum ya ce rana tana gudu, ma'anarta tana hawa sama har sai ta isa makura a sama, shine ake nufi da mustaqarriha, wannan ya saba ma hadisin manzon Allah. Idan mutum ya ce rana tana gudu ta doshi ƙarshenta, in ta isa ƙarshenta duniya ta zo ƙarshe, nan ma kaga ya saba ma hadisin manzon Allah. Shi yasa Ibn Hajar ya ce duk sa'ilin da mutum zai yi tafsiri to ya kamata ya fara ɗauko fassaran Annabi Muhammad. Idan ya kasance bai saba wa fassarar manzon Allah ba to wannan babu laifi. Abinda Annabi ya tabbatar mana shine istiqraruha tahta al'arshi, rana tana da matabbaci, matabbacin ta ƙarƙashin al'arshin Allah ne. Innaha tastaqirru tahtahu, saboda tana zuwa ƙarƙashin al'arshi, tantaziru matla'iha, tana jiran Allah ya bata damar ta bullo. Saboda haka yanda ranar take tafiya ƙarƙashin al'arshin Allah ba mu sani ba. La nuhitu bihi nahnu, ilimin mu bai kai mu gane ba. Wa laysa fi sujudiha kulla layla tahta al'arshi ma yu'iqu an dawraniha fi sayriha. Saboda haka idan aka ce rana tana zuwa ta yi sujuda, kar ka ɗauka sujudan yana hana ta tafiyarta, sujudar yana hana ta jujjuyawa. Domin me? Sujudar ranan ba mu san yadda take yi ba, ba mu sani ba. Wa zahirul hadis anna al murada bil istiqrar wuqu'uhu fi kulli yawmin wa layla. Wanda hadisin nan zahiri ya nuna mana cewa rana tana zuwa sujuda a kowane dare da yini. Muqabilul istiqrar al masi'ud da'imi. Idan aka ce tana dosan matabbaci, kamar yadda ya zo ta farkon bayanin manzon Allah da kuma ayar almasiru da'imu, wanda yana gwada cewa rana a ko da yaushe a gudu take, almu'abbaru anhu bil jari, a ko da yaushe rana akan tafiya take, sai Allah ya siffanta wannan tafiya da cewa gudu ne. Wa shamsu tajri, idan aka ce tana gudu kaga ya nuna cewa rana ba a tsaye take ba. To wannan sujuda da kaji an ce rana tana yi, babu shakka gaskiya ne, kuma wajibi ne musulmi ya gaskanta. Ba za ka taɓa sanin yanda take sujudar ba, saboda halittar ta da halittar mu ba ɗaya ba ne. In ba don Alƙur'ani ya tabbatar ba, in ba don manzon Allah ya faɗa mana ba, ba yanda za a yi mu sani cewa rana tana sujuda.
Saboda haka la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala alladhi yasjudu lahu kullu man fis samawati wal ardi. Bare ba rana kadai bace. In ka dubi Alqur'ani zaka gani, ai duk abin da ke cikin sama da ƙasa yana sujuda ga Allah. Misali a Suratul Hajj aya ta 18, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. Kaga Allah ya ƙirga, ya ce ashe baka gani duk waɗanda ke sammai? Kaga sai Allah ya kawo man, halittu masu hankali kenan, waɗanda ke sammai, wa man fil ardi, da waɗanda suke ƙasa, suna sujuda ga Allah. Sai Allah ya ce wa shamsu, rana ma tana yi, wal qamaru, wata ma yana yi, wan nujumu, taurari suna sujuda, wal jibalu, da duwatsu, wa shajaru, da itatuwa, wad dawabu, da dabbobi. Ashe kaga duk ƙwari da kake gani, duk halittun Allah suna sujuda ga Allah. Sai Allah ya ce wa kasirun minan nasi, da kuma mutane da yawa, amma ba duka ba ne. Shi yasa ya ce wa kasirun haqqa alaihi al'azab, da yawa kalmar azabar Allah ta tabbata a kansu, saboda haka yasa ba sa sujuda ga Allah subhanahu wataala. Kaga a wannan aya Allah ya nuna mana ba rana kadai ba, duk halittun da ke sama da ƙasa suna sujuda ga Allah. Amma ai kaga baka iya sanin yaya sujudar dabbobi take. Misali, zaka samu kana da shanu, ka taba ganin saniya ta yi sujuda? Kana kiwon awakai, ka taba ganin akuya ta yi sujuda? Ko kana da tsuntsaye, ka taba ganin tsuntsu ya yi sujuda? Ai kowace halitta da irin sujudarta. Saboda haka ba lalle ba ne ka sani, amma Allah ya ba mu labari a wannan aya ta Suratul Hajj aya ta 18, kuma ba shi kadai ba ne. In ka dawo Suratul Nahl aya ta 48 zuwa 50, Allah maɗaukaki a nan bai kawo man ba, sai kawo ma. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ika wa hum la yastakbirun. Allah ya ce duk wata dabba da take sammai da ƙasa tana sujuda gare shi, haka nan mala'iku suna sujuda gare shi, ba sa girman kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya khafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku suna tsoron Allah da yake saman su, don haka suna aikata duk abin da Allah ya musu umarni. Kaga ya nuna cewar duk wata halitta da ka sani, mai hankali da mara hankali, tana sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kuma ba lalle ba ne mu san yadda suke sujuda din. A tafsirin Ibn Kasir ya ce yukhbiru ta'ala an azamatihi wa jalalihi wa kibriyaihi. Allah ya ba mu labarin girmansa, Allah ya ba mu labarin ƙasaitarsa, Allah ya ba mu labarin buwayarsa, alladhi khada'a lahu kullu shay'in, wanda dukkan wani abu da ka sani yana tawali'u ga Allah saboda girmansa. Wadanat lahu al-ashiya'u wal makhluqatu bi asriha. Duk wata halitta tana kaskantar da kanta ga Allah, tana biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaduha wa hayawanatuha, halittu waɗanda baka san suna da rai ba, da kuma dabbobi, halittu waɗanda ka san suna da rayuka. Duk wata halittar Allah tana biyayya ga Allah. Saboda kai sa Allah ya ce duwatsu suna sujuda gare shi, itatuwa suna sujuda gare shi, taurari suna sujuda gare shi. Ashe kaga hatta aljamad suna sujuda ga Allah, halittun da kake gani kamar ba su da rai. Mukallifuha min al-insi wal jinni wal mala'ika, waɗanda Allah ya ɗora musu aiki kamar mala'iku, kamar mutane da aljanu, suna sujuda ga Allah. Fa akhbara anna kulla man lahu dhillun. Ƙarshen ta ma Allah ya nuna mana cewa duk abin da kaga yana da inuwa, zata yamini wa zata shimali, in dai wannan abin yana da inuwa, inuwar tana yin dama da hagu, bukuratan wa ashiya, da safe kaga ranar tana, inuwar tana wani gefe, da yamma inuwar ta koma wani gefe. Alƙur'ani ya tabbatar mana wannan inuwar sajidun bi dhillihi lillahi ta'ala. Duk wata inuwar da ka gani a duniya sujuda take ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan Alƙur'ani ya gaya mana, saboda haka mun gane. Don haka idan aka ce halittu suna sujuda, ko da ba mu san haƙiƙanin sujudar tasu ba, tunda Allah ya ce inuwar halitta sujuda take ma Allah, to ko da ta hanyar inuwar mutum zai tabbatar da Alqur'ani ya kawo gaskiya. Shine Ibnu Kasir ya ce yukhbiru ta'ala annahu almustahiqqu lil ibada. Wannan duka Allah yana tabbatar mana ne shi ya cancanta a bauta masa. Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa, wahdahu la sharika lahu, fa innahu yasjudu li azamatihi kullu shay'in. Abin da yasa Allah ya ba mu labari rana tana zuwa sujuda, taurari, itatuwa, mutane duk suna sujuda. Me yasa? Me yasa Allah ya gaya mana? Yana gaya mana ne saboda mu ji tsoronsa, mu girmama shi, saboda kuwa ko da mun ƙi bautansa, duk wani abu da ka sani yana bautar Allah tau'an wa karhan, da son shi da ƙinsa. Wa sujudu kulli shay'in yaqtasu bihi. Sai Ibnu Kasir ya ce sujudar komai ya taƙaita gare shi, saboda haka ba lalle ba ne ka san yadda wata halitta take sujuda, saboda kowace halitta da irin tsarin da Allah madaukake mata. To babu shakka waɗannan hadisai na Abu Zar al-Ghifari hadisai ne waɗanda sun inganta daga manzon Allah. Kuma inda za ka dawo ta sauran hadisai za ka samu riwayoyi da aka samu waɗanda suke ƙarfafa ma wannan. Kamar misali hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahari. Allah yana shimfiɗa hannunsa a dare saboda wanda ya yi laifi da rana ya tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahari, Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana liyatuba musii'un laili, saboda wanda ya yi laifi da daddare ya tuba. Hatta tatlu ash-shamsu min magharibiha, har sai rana ta bullo ta yamma. Kaga wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari ashe ya nuna waɗanda suka tabbatar rana za ta bullo ta yamma ba wai Abu Zar al-Ghifari da kuma Abdullah bin Amrin kadai ba ne. Kaga an samu hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya tabbatar hadisinsa yana Sahihu Muslim, yana babu qabuli tauba min az-zunub wa in takarrarat. Idan dai ka tuba Allah zai karɓi tubanka, amma sharaɗinsa idan rana bata bullo ta yamma ba. Shine hadisin 2759. Kaga ya gwada babu shakka za a kai ga ranar da ita rana za ta bullo ta yamma ne, ba gabas yadda ta saba bullowa ba. To sannan na biyu akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma ya ruwaito manzon Allah yana cewa la taqumu sa'atu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Manzon Allah ya ce sa'ar ƙarshen duniya ba za ta tsaya ba sai rana ta bullo ta inda take ɓuya. Kaga nan ma an samu ƙarin hadisi wanda riwaya ta Abu Huraira. Sa'ar ƙarshen duniya ba za ta tsaya ba sai rana ta bullo ta inda take ɓuya. Da sai manzon Allah ya ce fa'iza tala'at fara'aha nasu, idan rana ta bullo ta inda take ɓuya, da zaran ta bullo mutane sun gani, amanu ajma'un, duk duniya kowa zai musulunta. Amma kuma an yi latti, rana ta bullo ta yamma sai kowa ya musulunta. Ai saboda idan kaga ta bullo ta yamma kai ka tabbata duniya ta zo ƙarshe. To akwai riwaya da ya zo yake cewa fa idza ra'aha nasu amana man alaiha. Kaga wanda shi ya nuna cewa duk duniya, duk ɗan adam da yake kan duniya zai musulunta idan ya ga rana ta bullo ta yamma. A wancan riwaya amanu ajma'un, duk duniya duk ‘yan adam za su musulunta. Sannan sai manzon Allah ya ce fa zalika hina la yanfa'u nafsan imanuha. Sai dai kuma wannan lokaci ne wanda imani baya amfanar mai yinsa. Lam takun amanat min qablu, in dai da can mutum bai yi imanin ba, to dan yayi imani daga ranan imanin ba zai amfane shi ba. Aw kasabat fi imaniha khaira. Shi wannan hadisin na Abu Huraira ingancinsa yayi daidai da hadisin Abu Zar al-Ghifari, saboda yana Sahih Bukhari Kitabur Raqaq hadisin 4635, yana Sahihu Muslim babu bayanin zamanin alladhi la yuqbalu fihi, shine hadisin 157. So kaga kenan hadisin Abu Huraira muttafaqun alai, shi ma ya tabbatar rana za ta bullo ta yamma. Sannan akwai hadisin Safwan bin Asal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min qibali maghribi shamsi Manzon Allah ya ce, kun ga ta nahiyar da rana take ɓuya, baban maftuhan, akwai wata ƙofa da Allah ya buɗe. Arduhu 70 sana, wannan ƙofa faɗinta tsawon tafiyar shekara 70 ne. Fala ya zalu zalikal babu maftuhan littauba, wannan ƙofar ba ta gushewa, a buɗe take tun da Allah ya halicci wannan ƙofa. Ƙofar tana buɗe, in dai ka tuba, to tubanka yana bi ta wannan ƙofa ne. Hatta tatlu ash-shamsu min nahwihi, amma za a kawo lokacin da ranar za ta bullo ta wannan gurin, da zaran ta bullo an rufe ƙofar tuba kenan. Akwai riwayar da ta zo, inna Allah ta'ala ja'ala bil maghribi baban, Allah ya saka wata ƙofa ta yamma, arduhu masiratu 70 amal litauba. Wannan ƙofa faɗinta ya kai tafiya shekara 70. Allah ya bar wannan ƙofa ne saboda karɓan tuban mutane. Wato idan ka tuba ga Allah, tubanka yana tafiya ta wannan ƙofan ne. La yughlaqu ma lam tatlu'i shamsu min qibalihi, ba za a kulla wannan ƙofar ba sai rana ta bullo ta wannan nahiya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza tala'at min nahwihi, idan rana ta bullo ta wannan gefen, lam yanfa'u nafsan imanuhu, imani ba zai amfani dan adam ba, lam takun amanat min qablu, in dai mutum bai yi imani ba kafin wannan lokacin, au kasabat fi imaniha khaira. To wannan hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, shi ma ya inganta, yana Sahihu Targhib, yana Sahihul Jami'i Sagir, za a gani a mujallar na 2 shafi na 443, amma ƙarfinsa bai kai waɗancan riwayoyin ba. Kaga nan ma Annabi ya tabbatar mana rana za ta bullo ta yamma a ƙarshen duniya. Sannan akwai riwayar Abdullahi bin Sa'adi al-Amiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tanqati'ul hijratu ma dama al-adu yuqatal. In dai ana yaƙi, to hukuncin hijira yana nan yana aiki shi ma. Hijira takan zama shari'a matuƙar ana jihadi, saboda ka ita hijira bata kare ba. Manzon Allah ya ce innal hijrata khaslatani, innal hijrata khaslatani, ihdahuma an tahjura sayyi'ati. Me ake nufi da hijira? Manzon Allah ya ce hijira halaye guda biyu ne. Na ɗaya, ka ƙaurace ma sabon Allah. Annabi ya ce idan ka ƙaurace ma sabon Allah, sai a ce wane yayi hijira, yayi hijira daga zunubi zuwa ga biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Don haka hijira mafi daraja ita ce hijira daga laifi, mutum ya bar saba ma Allah. To sai na biyu, wal ukhra an tuhajira ila Allah wa rasulihi, ka yi ƙaura ka bar gari ka koma ga Allah da manzon Allah. Saboda haka mutum ya yi hijira saboda gudu da addininsa. To sai manzon Allah ya ce wala tanqati'ul hijratu ma tuqbilat at-tauba, matuƙar ana karɓan tuban mutane to ita ma hijira ba ta katsewa, hijira ba ta yankewa. Duk sa'ilin da aka samu wata damuwa ga musulmi ta wajen ibadarsa, sai ya bar wannan gurin ya koma inda zai bauta ma Allah, ya ƙaura. Wala tazalu taubatu maqbula hatta tatlu ash-shamsu min al-maghrib. Sai manzon Allah ya ce ita tuba ba ta gushewa ana karɓanta har sai rana ta bullo ta yamma. Fa idza tala'at, idan rana ta bullo, tubi'a ala kulli qalbin bima fihi, to sai Allah ya rufe zuciya. Idan rana ta bullo ta yamma, duk wani dan adam sai Allah ya kulla zuciyarsa. Idan an kulla zuciya, babu sauran abin da zai shiga na alkhairi ko sharri. Kaga aiki ya ƙare kenan. Tubi'a ala kulli qalbin bima fihi. Sai manzon Allah ya ce wa kufiyan nasul amal. Saboda haka aiki ya isa ga mutane, ba a buƙatar wani aiki kuma, ba abin da za a jira sai tashin duniya. Saboda haka alama ce ta tashin duniya rana ta bullo ta yamma. An samu hadisin Abu Huraira, aka samu hadisin Abdullah bin Sa'adi, an samu hadisin Abu Malikin al-Ash'ari, sannan aka samu hadisin Abu Zar al-Ghifari, ga kuma hadisin Abdullah bin Amrin. Waɗannan hadisai gaba ɗaya sun tabbatar mana rana za ta bullo ta yamma. Kaga kenan ya dace da fassarar ita wannan aya da ta zo a suratu Yasin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Al-Imam al-Qurtubi ya ce, qala al-ulama'u, malamai suna cewa, wa inna ma la yanfa'u nafsan imanuha inda tulu'iha min magharibiha. Abinda yasa imani ba zai amfani dan adam ba idan rana ta bullo ta yamma, li'annahu khalasa ila qulubihim min al-faza'i, saboda a daidai wannan lokaci razana ya shiga zuciya, razana ya shiga zuciya, ma tahmadu ma'ahu kullu shahawatin min shahawatin nafsi. Abin da yasa Allah ba zai karɓi imani ba, wato akwai hikima. Idan mutum ya tashi da safe sai ga rana ta bullo ta yamma ba gabas ba, zai samu tashin hankali, zai samu firgita. Wannan firgitan zai shiga zuciyarsa, zai ƙona duk wata sha'awa ta sabon Allah. Saboda haka idan mutum yana sha'awar zina ne, misali, gari ya waye sai ga rana ta fito ta yamma, ai ba ma zina ba, matar ma ya manta ta, zuciyarsa kaɗawa take. Idan mutum yana sha'awar shaye-shaye, da rana ta bullo ta yamma hankalinsa zai tashi. Saboda haka al-Imam al-Qurtubi ya ce, malamai suka ce firgitan da ɗan adam zai samu zai ratsa zuciyar mutane har sai ya ƙona duk wata sha'awa da take zuciya. Wa tafturu kullu quwwatin min quwwal badan. Saboda haka duk wani kuzari na ɗan adam sai ya ƙare. In ka ga mutum sai ka gan shi a cikin kasala, hankalinsa ya tashi, hankalinsa ya tashi, ya rasa ina zai shiga. Fasirun nasu kulluhum li'iqadihim bidunuwil qiyama fi halin min habaratil man habarahu al-maut. Saboda haka a daidai wannan lokaci in ka dubi duniya gaba ɗayanta, duk duniya in ka duba zaka ga kowane mutum yana cikin firgita irin ta mai mutuwa. Kamar misali, idan mutuwa ta zo ga mutum ba shi da lafiya, idan mutuwa ta zo gare shi yana shiga wani yanayi wanda shi sai Allah kaɗai ya sani, saboda ya zo rabuwa da duniya, ya tabbatar yana da yaƙinin zai bar duniya. To a daidai wannan gaba ne ake cewa idan mutum ya tuba ma Allah ba zai karɓi tubansa ba. Saboda me? Ai ya tabbatar da mutuwa. Tunda ya tabbatar da mutuwa, tubarsa ba za ta yi amfani ba. To haka ma waɗancan mutane da rana ta ɓullo ta yamma a maimakon gabas, lokacin da rana ta ɓullo, duk wanda ka gan shi a duniya hankalinsa ya tashi, kuma ya tabbatar duniya ta zo ƙarshe. To kaga kenan gaban tuba ta kubuce. Dama Allah bai karɓan tuba idan dai aka isa gaban mutuwa. Mutumin da ya tabbatar da mutuwa ta zo gare shi, dan ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Ai irin tuban da Fir'auna yake na a cikin Alkur'ani, ya tabbatar mutuwa ta zo sai ya furta kalmar shahada. Shine sai aka ce a yanzu ne za ka yi da ka tabbatar mutuwa ta zo gare ka, ai lokacin da zai amfane ka ya wuce. Saboda haka yasa idan mutum rashin lafiya ya tsananta gare shi, dan ka kwanta baka da lafiya, idan kana ta istighfari Allah yana karɓa. Wannan shine wasiya da yafi dacewa ka yi wa mutumin da kaga alamar mutuwa ta zo gare shi: wane, ka yawaita istighfari. Duk sa'ilin da ya nemi gafaran Allah, Allah yana karɓa. Amma annabi ya ce, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓan tubar bawa in dai bawa bai kai ga shakuwar mutuwa ba. Da zaran an kai ga shakuwar mutuwa, shi kansa mara lafiyan ya san zai mutu. Tablugu ruhuhu ra'sa khalqihi, lokacin ne rai ya iso makogwaro. Wa zalika waqtul mu'ayana. Idan rai ya iso makogwaro, to an iso lokacin da mutum zai iya ganin mazauninsa a aljanna, kuma zai ga mazauninsa a wuta. Da zaran rai ya iso makogwaro, kaga mutum yana shakuwar mutuwa, to a daidai wannan lokaci ne alladhi yara fihi maq'adahu min aljanna aw maq'adahu min an-nar. Al-imam al-Qurtubi ya ce a daidai wannan lokaci za a nuna mar mazauninsa a aljanna, a nuna mar mazauninsa a wuta. Fal mushahidu li tulu'i shamsi min maghribiha misluhu. Saboda haka sai al-imam al-Qurtubi ya ce idan rana ta bullo ta yamma sai mutum ya ce ya musulunta, ai musuluncinsa lokacin ya wuce. Kamar wancan ne da rai ya iso makogoransa ya ce ya tuba ga Allah, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Wa ala haza yanbaghi an takuna taubatu kulli man shahada zalika aw kana kal mushahid lahu mardudun ma'asha. Saboda haka sa duk tubar da mutum zai yi a wannan lokaci, Allah ba zai karɓi tubansa ba.
Kuma duk wata ibada da zai yi, duk wani aiki na lada, idan mutum ya aikata shi, Allah ba zai karɓe shi ba. Kaga kenan ya gwada cewar akwai lokacin da rana za ta daina fitowa bisa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci. Mai aya ta gaba ta ce?
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Wal qamara, Allah ya ce shi ma wata yana da nasa hanya a sararin samaniya. Kaga kenan da rana da wata kowannensu yana da hanyarsa. Qaddarnahu manazila, shi wata mun kaddara mar masaukai. Saboda haka wata yana da masaukai wanda mutane a duniya suna iya ganewa. Zaka ga girmansa na karuwa ko yana raguwa kaɗan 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 har dai a waye gari ya ɓace. Shi yasa Allah ya ce hatta ada, har sai ya dawo kal urjunil qadim, kaman reshen tsohon reshen dabino. Haka Ibn Taymiyya ya fasara a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na farko shafin 245. Yace gusnu samarin nakli. Me ake nufi da al urjun? Shine reshen bishiyar dabino, reshen bishiyar dabino. Li'annahu idza qadima, idan ya tsufa, yaltawi, sai ya lankwashe. La yakadu yujadu illa mutaqawwisan munhaniyan. Idan dai aka ce ma reshen dabino ya tsufa, matuƙar ya tsufa, to zaka ga ya lankwashe. Yani idza qaduma wa yabisa, idan aka samu ya tsufa sannan ya bushe. Wato sai Allah ya ba da misalin yadda tsayuwan jinjirin wata yake zama kamar tsohon reshen dabino yanda yake karkacewa idan ya tsufa, idan ya bushe. Kaga Allah ya tabbatar mana abin da yasa muke ganin wata haskensa yana bambanta saboda masaukai da yake da shi. Idan an ce masaukai, in ka daga ido ba za ka ga gidan da ya sauka ba ko ba ka ganin ga wani dutse can da wata ya zauna. A'a, kai za ka ɗauka sararin samaniya fili ne kawai, amma shi Allah ya ce mana akwai hanyoyi. Wannan yasa kake ganin wata yana da alamomi daban-daban saboda masaukansa ɗin ma daban-daban ne, saboda hanyarsa daban ce. Mai Allah ya ce a gaba? Lashamsu yanbaghi laha.
الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Sai Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha, ita rana baya kamata gare ta. Idan aka ce baya kamata gare ta, ana nufin la yatasahhalu lishamsi, ba abu ne mai sauƙi ba, ba wai za ta iya ba ne, ba za ma ta iya ba. Amma kaga sai Allah ya kawo kalmar la yanbaghi laha, baya kamata gare ta. Abinda ake nufi la yatasahhalu lishamsi, ba zai taɓa yiwuwa ga rana an tudrikal qamara, ta riski wata ba. Ba zai taɓa yiwuwa rana da wata su haɗu ba, ba za su haɗu ba. Ko da kaji ana kusufi, ba wai sun haɗu ba ne, ba haɗuwa suka yi ba, layin hanyar su ce ta zo kamar ta haɗe daga gare mu, shi yasa muke ganin sun taho a layi guda. Amma Alƙur'ani ya nuna cewa rana da wata ba za su taɓa haɗuwa ba. Sai ya ce walallailu sabiqun nahari, haka nan ma dare ba zai tsere mai yini ba. To sai Allah ya ce wa kullum, kuma kowanne, fi falakin yasbahun, yana ninkaya a cikin falaki. Kowannensu yana ninkaya a cikin falaki. Al-imam al-Qurtubi da yake fassara wannan aya ya ce kullun, da Allah ya ce kullun, ya'ani min ash-shamsi wal qamari wan nujumi wal kawakibi wal laili wan nahar. Da Allah ya ce kullun, kar ka ɗauka ya tsaya ga rana ga wata, a'a, ai Allah ya kawo al-lailu sabiqun nahari, saboda haka ya haɗe da rana da wata da taurari, wal laili wan nahar, da dare da yini. Allah ya ce fi falakin, kowannensu yana cikin alfalak, yasbahuna, suna ninkaya. Idan aka ce yasbahuna, yajruna wa yasiruna bi sur'atin kasabihi fil ma'i. Al-imam al-Qurtubi ya ce suna gudu, kuma tafiyar da suke yi Kamar mutumin da yake ninkaya ne a cikin ruwa, wanda yake wanka a rafi. Kaga kenan suna da hanyar su, wannan hanya suna binta, kuma kowane da irin nasa hanyar da Allah ya ware mishi. Shi yasa Allah ya ce wa kullum fi falakin yasbahun. Kuma wani abin da zai gwada maka cewar duni ƙasar da muke kai ita ma Allah ya ba da misalin haka da ita, shine Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, sai ya ce walal lailu sabiqun nahari. Ashe kaga ba rana ake magana akai ba, da ana maganar rana ne da Allah bai kawo annaharu ba. Allah ya ce walal lailu sabiqun nahari yana nufin ƙasar da kuke kanta, ƙasar da muke kanta ita ke juyawa ana samun dare da yini. Sai Allah ya ce wa kullun, ashe kaga ash-shamsu al-qamaru al-lailu wan nahar yana nufin ƙasar da muke kai, saboda ya ce wa kullun fi falakin yasbahu, kowannensu yana ninkaya a cikin falaki. Wannan ya zo a misalinsa, ya zo a suratul anbiya. Misalinsa ya zo a suratul anbiya ya aya ta 33. Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara, Allah shi ya halicci dare da yini. Sai ya ce wa shamsa wal qamara, ya halicci rana da wata. Kaga abubuwa guda uku kenan ko? Allah shi ya halicci dare da yini, sai ya ce da rana da wata. Me yake nufi dare da yini? Allah shi ya halicci ƙasar da kuke kai. Wannan ƙasa da kuke kai ita ke juyawa tana samar da dare da yini, juyawanta ke samar da dare da yini. Kaga kenan halitta ce mai zaman kanta. Sai aka kawo wa shamsa, aka kawo wal qamara, da yake halittu guda uku ne Allah ya faɗa, sai ya ce kullun fi falakin yasbahun, kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshen wannan aya ta suratul Yasin. Haka nan Allah ya faɗa a suratul Anbiya. Allah maɗaukaki ya ce wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan nahar wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah yana Majmu'u Fatawa mujallal na 6 shafi na 592, ya ce ma zakarahu min annahum yasbahun. Allah ya ce dukkansu suna ninkaya, rana tana ninkaya, wata na ninkaya, ƙasar da muke kai ita ma tana ninkaya. Ya akai suke ninkaya? Yace tabi'an li harakatil falaki, saboda motsin da alfalak yake gudanarwa. Wannan motsi na alfalak shi yake taimakawa rana ta iya ninkayarta, wata ya iya ninkayarsa, kama fil laili wan nahar, kamar yadda ita kanta duniyar da muke kai take wannan ninkayar. Fa inna ta'aqubal laili wan nahari, ya ce domin abin da yasa kaga dare na tafiya yini na zuwa, tabi'un li harakati ghairihima, saboda motsi da duniyar take, juyawar da take shi yake samar da dare ya samar da yini. Saboda haka sai Allah ya ce kullun fi falakin yasbahun. Sai Ibn Taymiyya ya ce yatanawalu laila wan nahara wash-shamsa wal qamara. Da aka ce kowannen su yana ninkaya a cikin falaki, kaga kenan duniyar da muke kai ita ma tana ninkaya, rana tana ninkaya, wata na ninkaya, kama bayyana zalika fi suratul anbiya, wanda hakan ya zo a suratul anbiya. To me ake nufi da falak? Kaga alqur'ani ya zo mana da wata kalma. Allah ya ce wa kullun fi falakin, da rana da wata da taurari kowannensu yana cikin falaki, yasbahuna suna ninkaya, kowannensu yana cikin alfalak. Menene alfalak? Ar-Ragib al-Asfahani yana cewa abin da ake nufi da alfalak majaral kaukabi, hanyar da tauraro take bi shine alfalak. Shi kaga tauraro yana da hanya, wannan hanyar Allah ya kira shi da sunan alfalak. Me yasa aka kira shi da suna alfalak? Summiya bihi listidaratihi, an kira shi alfalak saboda a zagaye yake, saboda zagaye yake kamar ƙwallo, ka falkatil migzali, kamar makaɗi, makaɗi wanda mata ke kaɗawa suna abin nan kaɗin zare da shi. Za ka samu akwai alkhashabatul mustadira fi wasatihi. Al-imam ragib ya ce za ka samu akwai katako da aka sassaƙa round, sai aka sa a jikin shi, saboda haka in aka murza za ka ga yana ta juyawa a wuri guda. To wannan katakon da aka sa da Larabci suna kiran shi falakatul migzali.
Don haka Abdullahi bin Abbas ya fassara da haka. Saboda haka ilimin da Alƙur'ani ya bayar shine wanda masana ilimin sararin samaniya suka taras. Duk wani ilimi na zamani da ake cewa an gano yanda hanyar taurari take, ko a ce maka an gano galaxy ko nebula ko wani abu, yaya tsarinsa yake, da ka duba sai ka ga a zagaye yake kamar makaɗi, yanda malaman sunna suka fassara, yanda kuma ayar Alƙur'ani ta tabbatar. Kaga Allah ya ce mana kowane tauraro da rana da wata a cikin falaki, wato hanyar su zagayawa suke, rawun yake tafiya. Wannan fassaran al-Imam Ragib kenan. Kuma in ka dubi an-Nihayatu fi Garib al-Hadis, fassaran da Ibn al-Asir yayi, yana mujallal na 3 shafi na 472. Ibn al-Asir ya ce al-falak, abin da ake nufi da falaki, madarun nujumi minas sama'i. Idan ka dubi sama, sama sarari ne, to amma ba wai haka take kawai ba, Allah ya mata hanyoyi. Hanyoyin da Allah ya yi a sama su ake kira alfalak. Saboda haka yasa Allah ya ce kullun fi falakin, kowannensu yana cikin hanya, kuma alfalak ɗin ga yadda tsarinsa yake. Sai Ibn al-Asir ya ce madarun nujumi, wato hanya ce dama wanda Allah ya tsara mata taurari, kuma yanda Allah ya tsara mata taurari, wani tauraro ba zai karo da wani ba. Shi yasa kaji Allah yana cewa lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqun nahari. Babu shakka babu wanda ya kai Allah ilimi da hikima. Allah ya tsara ma kowane tauraro yana da hanyarsa. Haka in ka dubi Lisanul Arab, yana mujallal na 11 shafin 222, alfalaku ma ja'a fil hadis, bayani ya zo a hadisin manzon Allah, annahu dauranu sama'i, jujjuyawar da sama take ana kiran shi alfalaku, wa huwa ismun liddaurani khassa. Asali idan aka ce alfalak, juyawar abu a wuri guda shine alfalak. Juyawar abu a wuri guda shine ake nufi da alfalak. Sai ya ce wal fulku, amma idan aka cire fatahan fa'un sai aka sa dhamma, alfulku sai ya zama mai as-safina, sai zama jirgin ruwa. Amma idan fa'un yana da fataha, to sunan hanyar taurari kenan a sararin samaniya. Wannan ma ya zo ta bayanin Abu Hilalin al-Askari a littafin Al-Furuqul Lugawiyya, yana mujallar na farko shafin 282. Me yake bambanta sama da alfalak? Kaga kenan ba abu ɗaya ba ne, tunda Allah ya kira sama da suna sama, kuma gashi a nan Allah ya kira mana alfalak. Sai ya ce Ibnu Qutayba yana cewa asali da Larabci idan aka ce as-sama'u kullu ma alaka, duk abin da yake bisa, abin da ya zo a sama da kai ana kiran shi as-sama'u da Larabci. Duk abin da yake samanka ana kiran shi as-sama'u, shine kullu ma alaka wa adallaka. Ya ba da misali abin da yasa kenan ake kiran hadari da cewa sama. Allah ya kira hadari da sunan sama, wanda ya zo a Suratu Qaf, wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Wa anzalna minas sama'i, mun saukar daga gajimare, daga hadari, amma hadarin sai Allah ya kira ta sama, alhali ba makurar sama ba ne. Fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Saboda haka da Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, yana nufin minas sahabi, saboda duk abin da yake sama da kai ana kiran shi as-sama'u. Amma idan aka ce al-fulku fa, sai Abu Hilal ya ce madarun nujum alladhi yadhummuha, hanyar taurari wanda yake ɗauke da duka taurarin duniya, wannan hanya shi ake kiransa alfalak. Sai ba da hujja da wannan aya da muka karanta, wa kullun fi falakin yasbahun, kowannensu a cikin alfalak yake ninkaya. Saboda haka yasa alfalak hanya ce ta taurari da take sararin samaniya wanda Allah ya tsara. Ko da yake ba za ka iya ganewa ba, amma masana sun sani. Saboda haka hatta turawa da ke tafiya suke harba kumbo da sauransu, ba kowane lokaci mutum ake harbawa ba, sai an yi lissafi. Yanzu hanyar wata, misali, hanyar wata tsakaninmu da ita kilo nawa ne? A yi lissafin abin da za a harba, a yi lissafin man da zai ɗauke shi, domin ba ko da yaushe ne watan yake kusa da duniyar ba.
Saboda hanyarsa ba wai guda ce yanda ko da yaushe tana kusa da duniya ba, kamar ita rana ita kanta. Saboda haka waɗannan taurari da kake gani kowanne da hanyarsa, akwai lokacin da yake zama kusa da duniya, akwai lokacin da yake zama yana nesa da duniya. Allah Maɗaukaki ya dai tabbatar kowanne da hanyarsa. Yana daga cikin bayanin Ibn Usaimin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallal na 6 shafin 195. Ibn Usaimin ya ce, wa haka za ta siru shamsu wal qamaru fi falakaihima, rana da wata da kake gani kowannensu yana tafiya ne a hanyarsa, fintizamin bahirin, a wani tsari mai armashi, ya ce wasairin muhkamin, da tafiyarsu wanda an tantance shi, an masa tsari ta inda ba zai taɓa zama barazana ga wata halittar sararin samaniya ba. Kullum ya jiri ila ajalin musamma, kowannensu da rana da wata yana gudana ne zuwa ga ajalin da Allah Maɗaukaki ya riga ya ɗiba masa, ila an ya azana Allahu bi kharabi hadhal alam. Yaushe waɗannan hanyoyi Allah zai wargaza su? Ranar da Allah ya yi izini duniya ta zo ƙarshe, to magana ta ƙare. Duk wata hanya da take sama za ta lalace. Fatakhruju shamsu min maghribiha, shi yasa rana za ta bullo ta inda take ɓuya a maimakon ta bullo ta inda take bulla. Yace wanda hadisin al-Imam Bukhari, hadisin Abu Zar Gifari ya tabbatar. Saboda haka sai Ibn Usaymin ya ce wa fi hadal hadis dalilun zahirun, wannan hadisin dalili ne wanda yake tabbatar da anna shamsa tasiru bi nafsiha, ita rana tana tafiya ne da kanta. Kama ya dullu ala zalika, kamar yadda ayar Alqur'ani ta nuna, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudana. Saboda kan wani ya ce maka rana a tsaye take, kar ka yadda. Allah da kansa ya ce wa shamsu tajri, rana tana gudana. Kuma wannan shi ya nuna mu'jizar manzon Allah. Saboda hatta Turawa da ka san da an ɗauka duniya, wato abin da ake ce ma abin nan duniyoyi da suke tare da rana kenan, ita rana a tsaye take, sai zamanto taurari na zagaya ta. Shi kuma Allah sai ya ce ranan ma tana tafiya, kuma sai ya tabbata, domin ita kanta rana ai tana cikin taurari, taurarin kuma kowane da hanyarsa. Kuma Allah Maɗaukaki ya ce gaba ɗayansu tafiya suke yi. Saboda haka hatta ranar ba a tsaye take ba. Wannan ilimi Annabi Muhammad shi ya zo mana da shi tun kafin wani bature kansa ya waye. Alƙur'ani ya tabbatar wa shamsu tajri, rana tana gudana. Wanda in ka dawo Suratu Fatir aya ta 13, yulijul laila fin nahari wa yulijul nahar fil laili wa sakhara shamsa wal qamara. Me Allah ya ce? Kullun yajri li ajalin musamma. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulku. Kaga ba a nan kadai Suratu Yasin ba ne da Allah ya ce wa shamsu tajri. A Suratu Fatir Allah ya ce wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri. Allah shi ya hore rana da wata, kowannen su yana gudu, dukkan su tafiya suke yi. In ka dawo Suratul Luqman aya ta 29 zuwa 30, alam tara anna Allah yuliju al-layla fi nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Kaga Allah ya tabbatar da rana da wata kowannen su yana gudu. In ka dawo Suratul Ra'di aya ta 2, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Sai Allah ya ce yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. In ka dawo Suratu Yasin shine sai Allah ya ce lash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahari. Allah ya ce wa kullun fi falakin yasbahun. Fa hazihi al-adilla, sai Ibn Usaymin ya ce waɗannan ayoyin tukazzibu ma yuqalu, sun ƙaryata ƙorafi da ake yi min anna shamsa sabita, da ake cewa rana tana tsaye, wannan magana ƙarya ce.
Duk wanda ya ce maka rana tana tsaye, la taduru, ba ta jujjuyawa, ba ta tafiya, wannan magana ƙarya ce, domin ta saba ma ayoyin Alƙur'ani. Wa tadullu ala annahu qawlun batilun, yana nuna cewar maganar banza ce, ƙarya ce, yajibu radduhu wa takzibuhu. Duk sa'ilin da mutum ya ji irin wannan magana, ya ƙaryata shi, domin ya saba wa ijma'in malaman sunna. Malaman sunna sun yi ijma'i, rana a dunkule take kuma tana juyawa, wata a dunkule yake yana juyawa, duniyar da muke kai ita kanta a tsari na ƙwallo ne. Ibnu Kasir ya kawo bayanin nan a cikin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko, shafi na 64, ya ce haka Ibnu Hazmi wa Ibnul Munadi wa Abul Faraji Ibnul Jauzi wa gairu wahidin min al ulama'i. Ya ƙirga waɗannan malamai, da Ibnu Hazmi da Ibnul Munadi da Abul Farji shine Ibnul Jauzi, malamai da yawa wanda akwai Ibn Taymiyya shi ma, sun ba da labari ijma'ul ulama, duk malaman sunna sun yadda annas samawati, sammai gaba ɗayansu, kurawiyatun mustadira. Duk wata halitta ta sararin samaniya Allah ya yi ta ne a tsari na ƙwallo, kuma tana juyawa, sannan tana da hanyar da take tafiya, kuma ba saman nan kaɗai ba, sammai bakwai gaba ɗayansu haka Allah Maɗaukaki ya tsara su. Abin da ya bambanta su da al'arshin Allah, shi al'arshi Annabi ya ce mana kamar rufi ne, saboda haka yana ya zagaye duka halittun Allah. Amma banda al'arshin Allah, duk wata halitta da take sararin samaniya tana shiga ƙarƙashin kullun fi falakin yasbahun. Kowannensu akwai hanyar da Allah ya ware masa wanda yake tafiya a kai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.